أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. A karatun da ya gabata mun yi magana akan alfa'il, mun ji yadda yake, yadda sigan shi yake. Ok, yanzu mun san fi'ili, mun san fa'il, to mun san aiki, mun san mai aiki. Yanzu abu na gaba da ya rage mana shine wanda aikin ya faɗa ma, al-maf'ulun bihi. Maf'ulun bihi, wanda aikin ya faɗa ma. Aiki ya faru kuma mai aikin, mun san yadda za mu gane aiki, mun san yadda za mu iya gane mai aiki. To yanzu abu na uku shine wanda aikin ya faɗa mawa. An yi aiki, ga aiki, ga mai aiki, to sai wanda aikin ya faɗa a kansa shine maf'ulan bihi. Maf'ulan bihi shine darasinmu na yau. Bara mu ji yaya yake. Alƙa'ida: al-maf'ulun bihi ismun mansubun waqa'a alayhi fi'il fa'il. Shi maf'ulun bihi shi suna ne mai nasba. Al-maf'ulun bihi ismun mansubun, suna ne mai nasba, mai fatha kenan. Waqa'a alayhi fi'il fa'ila, wanda aikin mai aiki ya faɗa a kansa. Suna ne mai nasba wanda aikin mai aiki ya faɗa a kansa. Siffansu sun kusa alaƙantuwa da fa'il. Fa'il suna ne, shi ma maf'ulun bihi suna ne. Sannan fa'il shi ma, shi fa'il marfu'i ne, shi kuma maf'ulun bihi mansubi ne. Shi fa'il shi yana nuni akan wanda ya aikata aiki, maf'ulun bihi kuma yana nuni akan wanda aikin mai aikin ya faɗa masa. Masalan, sai mu ce Ahmad ya je makaranta. Ahmadu ya je makaranta. Yanzu Ahmadu a nan shine wanda ya aikata aiki, sai zuwan da aka yi kuma shine fi'il ɗin, wato aikin kenan. Sai wanda aikin ya faɗa a kansa shine makaranta, shine zuwan Ibrahim ya faɗa akan makaranta. Zuwan Ahmad. Ibrahim ya ci abinci. Ibrahim ya ci abinci. Ok, to yanzu sai mu ce Ibrahim a nan shine fa'il, wanda ya aiki, sai cin da ya yi shine fi'il ɗin, aikin kenan. Sai abinci kuma shine aikin, wato shine aikin mai aiki ya faɗa masa, shine cin Ibrahim ya faɗa akan abinci. Ok, wannan shine maf'ulun bihi. Al'amsila, misalai. Shadda tilmizul habla. Shadda tilmizul habla, ɗalibi ya ɗaura belt. Ɗalibi ya ɗaura belt. Ok, shadda tilmizul habla, ɗalibin ya ɗaura belt. Shadda a nan shine fi'il mad. At-tilmizu shine fa'il, saboda ƙarshen sa ya zo da rufa, ya kuma nuna mana wanda ya aiki, yayi mana nuni zuwa ga wanda ya aikata aiki. Ok, alhabla maf'ulan bihi mansuban. Maf'ulan bihi wato shine wanda aikin mai aikin ya faɗa masa, kuma ƙarshen sa gashi yana da nasba. Ok, aikin ɗaurewan ɗalibi ya faɗa akan belt. Ɗawatil bintu thawba. Ɗawatil bintu thawba, yarinyar ta ninke kaya. Yarinyar ta ninke kaya ko ta nannaɗe kayan. Ok, ɗawat, ɗawa a nan shine fi'il madi, albintu shine fa'il ɗin mu a nan, tunda yarinyar ita ta aikata aikin. Ok, athawba shine maf'ulan bihi, shine aikin mai aiki ya faɗa a kansa. Ninkewar da yarinyar ta yi ya faɗa akan tufafi. Akala dhi'ibul kharufa. Akala dhi'ibul kharufa, kura ta cinye rago. Akala dhi'ibul kharufa, kura ta cinye ragon. Akala a nan shine fi'il mad. Az-zi'bu shine fa'il, shi ya aikata aikin. Al-kharufa maf'ulan bihi, shine wanda aikin ya faɗa a kansa. Yarbahu sabiqul ja'izata. Yarbahu sabiqul ja'izata, wanda ya riga yana ribantuwa da sakamako, wato wanda ya ci gasa, wanda ya tsere, wanda ya cinye gasa yana samun sakamako, wato yana samun kyauta. Ok, yarbahu a nan shine a fi'il mudari.
Wato fi'il mudari, saboda ya yi mana nuni akan aikin da ake ciki yanzu, yana samu ko kuma a ce zai samu, duka zai ɗauka. Yarbahu sabiqul ja'izata, wanda ya tsere yana samun sakamako, ko wanda ya tsere zai samu sakamako. To dama mun san cewa shi fi'il mudari'i ya keɓantu ne da zamuna guda biyu, ko zamanin da ake ciki ko zamanin da zai zo, hadir aw mustaqbal. Ok, sannan kuma ga ɗaya daga cikin harfin mudari ya afka a kansa, wato ya'un, yarbahu, sannan sai ƙarshen sa yana da rufa'a. Fi'il mudari'un kenan. As-sabiqu anan shine alfa'il, wanda ya riga, wanda ya ci gasa shine alfa'il. Ƙarshen sa yana da rufa, ya kuma nuna mana akan wanda ya aikata aiki. Alja'izata maf'ulan bihi mansuban, shine wanda aikin mai aikin ya faɗa a kansa, sakamako. Yasidu tha'alabu dajajata, yasidu tha'alabu dajajata, dila yana farautan kaza, dila yana farautan kaza. Yasidu anan shine fi'il mudari, farkonsa akwai ya'un, ƙarshensa akwai damma, kuma ya nuna mana cewa yanzu aikin ke faruwa, fi'il mudari kenan. Al-tha'alabu fa'il marfu'un, saboda shi ya aikata aikin. Ad-dajajata maf'ulan bihi mansuban, shine aikin da mai aikin ya faɗa masa, maf'ulan bihi mansuban, mai nasba a ƙarshen sa kenan. Yabi'ul qassabul lahma, yabi'ul qassabul lahma, mahauci yana siyar da nama. Yabi'ul qassabul lahma, mahauci yana siyar da nama. Yabi'u anan shine fi'il mudari'un, farkonsa akwai ya'un, ƙarshensa akwai damma, kuma yanzu aikin ke faruwa, fi'il mudari. Alqassabu anan shine fa'il, ƙarshensa akwai damma, kuma sannan suna ne, sannan fi'ili ya riga shi zuwa, ya yi mana nuni akan wanda ya aikata aiki, fa'il kenan. Allahma maf'ulan bihi mansuban, ƙarshensa akwai nasba, sannan ya yi mana nuni akan, kuma sannan suna ne, afwan, kuma ya yi mana nuni akan wanda aikin mai aiki ya faɗa a kansa, wato siyarwan mahauci ya faɗa akan mene? Nama. Wannan shine ƙarshen amsila a taƙaice. Al-maf'ulan bihi huwa ismun mansubun wa alaihi fi'il fa'il. Maf'ulan bihi suna ne mai nasba wanda aikin mai aiki ya faɗa a kansa. Shadda tilmizul habla, za mu shiga lirabi. Shadda tilmizul habla, ɗalibi ya ɗaura belt. Shadda shine fi'il madi mabni ala fathi, at-tilmizu fa'ilun marfu'un, al-habla maf'ulan bihi mansuban. Dawatul bintu thawba, yarinyar ta ninke kaya. Dawat shine dawa, fi'il madi mabni ala fathi. Ta'un nan ta'un ta'anis, ta'un ne da ake sawa da mirin mata, za mu zo akan ta, amma ba a ta cikin fi'ilin madi. Iyakar bakin fi'ilin shine dawa. Atta'u dawat ne, sai kuma saboda haɗuwan sukun guda biyu, ta'un na da sukun, lamun na da sukun, sai ya kasance aka ce ɗawatil, amma ɗawat albintu, ɗawatil bintu. Ok, ɗawa shine fi'il madi, ta'u ta'u ta'anis. Albintu anan shine fa'il, fa'il marfu'un, athawba maf'ulun bihi mansuban. Akala dhi'ibul kharufa, kura ya cinye ragon. Akala shine fi'il madi mabni al fathi, azibu fa'ilun marfu'un, al kharufa maf'ulun bihi mansuban. Yarbahu sabiqul ja'izata, marigayi, wato wanda ya riga ko wanda ya tsere ko wanda ya ci, yana samun kyauta. Ok, kyauta ko sakamako. Yarbahu shine fi'il mudari marfu'un, as-sabiqu fa'ilun marfu'un, ja'izata maf'ulun bihi mansuban. Yasidu thalabu dajajata, dila yana farautan ad-dajajata, kaza. Dila yana farautan kaza. Yasidu anan shine fi'il mudari marfu'un, ath-thalabu fa'ilun marfu'un, ad-dajajata maf'ulun bihi mansuban. Yabi'ul qasabu lahma, yabi'ul qasabu lahma, mahauci yana siyar da nama. Yabi'u anan shine fi'il madi, fi'il mudari afwan, al-qasabu fa'il marfu'un, al-lahma maf'ulun bihi mansuban. Albahas, bincike. Kullu jumlatin min al-jumal as-sabiqati murakkabatun min fi'lin wahidin wa min ismain. Kowane jumla daga cikin jumlolin da suka gabata an gina ta ne akan fi'ili ɗaya da sunaye guda biyu. Al-ism al-awwal huwa alladhi sammaynahu fa'ilan.
Sunan nan na farko shine wanda muka ambace shi, muka kira shi da suna fa'il a karatunmu na baya. Shine muka ce fa'il ne sunan farko saboda yana da dhamma, yana da rufa, sannan kuma fi'ili ya riga shi zuwa, kuma ya yi nuni akan wanda ya aikata aiki. Li'anna al-fi'la sadara anhu, domin fi'ili ya riga shi zuwa. Wa iza bahathna fi al-amthilati thalathati al-ula, idan muka yi bincike muka cikin misalan ukun farko, shadda tilmizul habla da watil bintu thawba akala zi'ibul karufa, ra'ayna anna al-isma ath-thani fi kulli mithalin, za mu ga suna na biyu a kowanne misali a ciki, wa huwa al-habla, shine habla, tilmid, shadda tilmiz al-habla. Habla a nan shine suna na biyu saboda suna na farkon shine at-tilmiz. Wa thawba, da thawba tufafi, da watil bintu thawba, al-bintu sunan farko, al-thawba suna na biyu. Wal kharufa, da rago, akala dhibul kharufa, adhibu shine suna na farko, al kharufa shine suna na biyu. Huwa to wayannan sunayen gabaki ɗayan su sunaye na biyu, huwa alladhi waqa alaihi fi'lu, waqa alaihi, huwa alladhi waqa al-fi'lu alaihi. Wayannan sunaye na biyu su ne wayanda aiki afka a kansu. Fal fi'lu huwa shadda, fi'ilin shine shadda, allazi hasala min at-tilmizi, wanda ya faru daga yaro, wato yaron shine ya samar da wannan aikin na shadda, na ɗaurewa. A waqa alal habli, ya afka akan, wato ya faɗa akan igiya. Shadda tilmizul habla, wato ɗaurewan yaron da ya faɗa akan igiya. Waɗayyu, shi kuma ninke wannan ko nannaɗewa ko allazi fa'alatul bintu, wanda yarinya ta aikata shi, waqa ala thawbi, ya afka akan tufafi. Wal aklu alladhi sadara min az-zibi, cin nan da ya faru daga kura, waqa ala al-kharufi, ya faɗa akan rago. Wa thawbu, shi tufafi, ok, afwan, fattilmizu, shi kuma ɗalibi, wal bintu, da yarinya, sunayen farko kenan, wa zi'bu, da kura. Kullu wahidin min hadhihi fa'ilan, kowanne ɗaya daga cikin wa'innan fa'il ne. Wal hablu wat thawb wal kharuf, su kuma igiya da tufafi da rago, kullu wahidin min hadhihi, dukkanin ɗaya daga cikin, kowanne ɗaya daga cikin wa'innan, waqa alaihi al-fi'l, fi'ili ya afka a kansa. Wa yusamma maf'ulan bihi, ana kiransa da maf'ulan bihi. Wa kadhalika yuqalu fi baqiyati al-amthilati, haka ne za a faɗa a sauran misalan da suka rage na yarbahu sabiqul ja'izata, yasidu thalabu dajajata, yabi'ul qasabu lahma. Wa idza ta'ammalna awakhir al-asma'i allati tadullu ala maf'ulan bihi, idan muka lura da ƙarshen sunayen da suke nuni akan maf'ulan bihi, ƙarshen sunayen na alhabla, al-thawba, al-kharufa, ja'izata, ad-dajajata, al-lahma, wajadnaha mansubatan, za mu sami ƙarshen kowane fi'ili a cikin wa'innan, kowane suna a cikin wa'innan za mu same shi yana da nasba. Ok, wannan shine ƙarshen fi'ili madi, afwan, ƙarshen maf'ulan bihi. Idan muka duba muwazanan da ke tsakanin fa'il da maf'ulan bihi, za mu samu akwai wasu muwazanat taƙaitattu. Muwazana na farko shine anna kullu fa'ilin wa kullu maf'ulan bihi isman. Kowane fa'il da kowane maf'ulan bihi za mu ga cewa sunaye ne. Na biyu, annal fa'ila huwa alladhi sadara anhu al-fi'l. Shi fa'il shine wanda fi'ili ya faru daga gare sa. Fa'il shine wanda wato ya samar da fi'il. Fi'ilin ya faru ne daga wajen fa'il. Ibrahim ya ci abinci, cin ya faru ne daga wajen Ibrahim. Ok, aikin ya faru ne daga wajen fa'il. Na uku, anna maf'ulan bihi huwa alladhi waqa alayhi al-fi'l. Shi maf'ulan bihi shine wanda fi'ilin ya afka a kansa. Maf'ulan bihi shine wanda fi'il ya afka a kansa, shi kuma fa'il shine wanda ya farar da aikin. Annal fa'ila akhirahu marfu'an. Na huɗu shine fa'il ƙarshen sa raf'a ne. Annal maf'ulan bihi akhiruhu mansuban, shi kuma maf'ulan bihi ƙarshen sa nasba gare shi, fatha kenan. A duka Ba tare da tsawaitawa ba, a nan ne muka kawo ƙarshen karatunmu na yau. Da fatan ɗan takaitaccen bayanin da muka yi za ya samu bambance menene tsakanin meye fa'il, meye maf'ulun bihi, menene alamomin da ake gane fa'il, meye alamomin da ake gane maf'ulun bihi, sannan menene siffofinsu, ta yaya za mu iya bambance su, ta yaya za mu iya taɗbiƙin su a cikin kalam ɗinmu, ta yaya za mu iya yin li'irabin su da dukkanin abubuwan da suke kewaye da wa'innan ba tare da tsawaitawa ba. Assalamu alaikum warahmatullah.